Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke muku barka da shan ruwa a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa wani sabon hasashen tattalin arzikin duniya ya nuna cewa yaƙin kasuwanci da Donald Trump ya ƙaddamar zai haifar da hauhawar farashin kayayyaki a faɗin duniya. Rwanda ta yanke duk wata alakar diplomasiya da Belgium, lamarin da ke nuna tsamin dangantaka tsakanin su. A Najeriya, hukumomi a Katsina sun tabbatar da jerin hare-hare da rundunar sojin ƙasar ta kai kan maɓoyar 'yan fashin daji a jihar tare da halaka gwammai daga cikinsu.
An kwaci babura 17, an kashe ɗan ta'adda guda shida a Ugogoga, an kashe bandits 17, wanda ya tashi kenan ɓarawo 23 aka kashe.
Za kuma mu je Ghana don jin ƙarin bayani kan takaddamar da ta kunno kai tsakanin tsohon ministan kuɗin ƙasar da shugaban ofishin mai gabatar da ƙara na musamman har ta kai ga zuwa kotu. Muna tafa da duka waɗannan har ma da rahoto na musamman cikin shirin, amma farko ga labaran duniya. Wani sabon hasashen tattalin arzikin duniya ya nuna cewa yaƙin kasuwanci da Donald Trump ya ƙaddamar zai haifar da hauhawar farashin kayayyaki a faɗin duniya. Babban masanin tattalin arziki a cibiyar OECD, Alvaro Pereira, ya shaida BBC cewa ƙungiyar ta rage hasashen bunƙasar kusan dukkan manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki. An yi hasashen lamarin zai fi shafar Canada da Mexico, yayin da ake sa ran tattalin arzikin Mexico zai shiga yanayi na taɓarɓarewa. Rwanda ta yanke duk wata alakar diplomasiya da Belgium nan take. Gwamnati a Brussels ta bayyana matakin a matsayin wanda bai dace ba, inda ta ce za ta mayar da martani. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya zargi tsohuwar uwar gijiyar ƙasarsa da neman ƙasashen duniya su laftawa ƙasar tasa takunkumi. Alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami game da yaƙin da ake a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo, inda Kigali ke marawa mayaƙan M23 baya.
Rwanda accuses Brussels of undermining its government.
Wakiliyar BBC ta ce Rwanda na zargin Brussels da yi wa gwamnatin ta makarkashiya da nuna ɓangaranci a yaƙin da ake a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Yayin da Rwanda ta sanar da korar jami'an diplomasiyar Belgium, bayanai sun bulla cewa ƙasashen tarayyar Turai sun kakaba takunkumi kan wasu mutane tara, har da kwamandojin sojin Rwanda. Amurka ta shaidawa jami'an tarayyar Turai cewa za ta janye daga wata ƙungiyar ƙasa da ƙasa da ke bincike kan jagororin Rasha saboda aikata laifuka da suka shafi mamayar Ukraine. Matakin wani ɓangare ne na sauyin manufofin ƙasashen waje na gwamnatin Trump, yayin da gwamnatin take fafutukar ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Ukraine din. A gobe Talata ne Donald Trump da Vladimir Putin za su tattauna ta waya. Wani kakakin hukumar shari'a ta EU ya ce an sanar da su cewa Amurka za ta janye daga ƙungiyar. Sai dai wata sanarwa ta ce ƙungiyar da ke da mazauni a Hague za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Ofishin Firaministan Birtaniya ya ce fiye da ƙasa 30 sun shirya shiga tattaunawar neman a tsagaita wuta a Ukraine. Kakakin Keir Starmer ya shaidawa manema labarai cewa wasu daga cikin ƙasashen za su samar da sojoji, yayin da wasu kuma a shirye suke su bayar da duk wani taimako da ake buƙata. A ranar Asabar ne Prime Minister Birtaniya ya gana ta waya da shugabannin ƙasashen duniya domin tattauna tsare-tsaren samar da dakarun wanzar da zaman lafiya a Ukraine idan aka tsagaita wuta. Ofishin Prime Minister ya ce akwai buƙatar a samu goyon bayan Amurka wajen samar da irin wannan runduna. Shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi Iran cewa za ta ɗanɗana kudarta idan mayaƙan Houthi na Yemen suka ƙara kai hare-hare. Ya ce daga yanzu za a kalli shugabancin Iran ɗin a matsayin mai takalar faɗa kan duk wani hari na ƙungiyar, wadda wato tsawon shekaru take samun goyon bayan Tehran. Barazanar Trump ta zo ne sakamakon ikirarin da 'yan Houthi suka yi na kaiwa jirgin Amurka hari a matsayin martani ga hare-haren da Amurka ta kai kan Yemen da suka yi ajalin gwamman mutane.
The minute the Houthis say, "We'll stop shooting at your ships, we'll stop shooting at your drones."
Sakataren tsaron Amurka kenan yake cewa da zarar 'yan Houthi suka ce za su daina kai wa jiragen ruwan ku hari, za mu daina kakkaɓo jiragen ku marasa matuƙa, za mu kawo ƙarshen wannan yaƙi. To labaran duniyar kenan. To Yanzu kuma sai rahotanni. Gagarumar zanga-zanga ta ɓarke a North Macedonia, inda wata gobara da ta kama a wani gidan rawa ta halaka mutum 59 a ƙarshen mako. Galibin waɗanda suka mutu sanadiyar lamarin da ya faru a Kocani matasa ne. Masu zanga-zangar na ganin cin hanci ya taka rawar gani a yadda aka ƙyale masu ginin mara inganci tafiyar da ayyukansu ba tare da ɗaukan matakan kariya ba. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Sanadiyar faruwar wannan lamari an dakatar da mutane da dama, ciki har da wasu manyan tsofaffin jami'an gwamnatin ƙasar. Ana kuma ci gaba da yi masu tambayoyi inda ake tsare da su. Mambobin wata ƙungiya mai kishin al'umma arewacin Makedoniya da kuma ke da rajin kare muradin al'umma yankin da ke da mabiya da dama a cikin ƙasar, a yanzu haka sun tattaru a tsakiyar birnin. Wata gagarumar zanga-zanga ta ɗauki harami a birnin Kucani da ke cikin arewacin Makedoniya, wurin da gidan rawa ya kama da wuta, kuma akalla lamarin ya yi sanadiyar mutuwar mutane 59 a ƙarshen mako. Wasu daga cikin masu zanga-zanga na ta kuwa, wasu kuma suna shewa tare da yin kira ga kotu da ta yi hukunci. Sun yi fushi inda suka fusata game da matakin da hukumomi suka ɗauka wajen amincewa da wannan wuri ya kasance wurin rawa na wucin gadi ba tare da ɗaukar wadatattun matakan na ko ta kwana ba wajen kare lafiyar al'umma da cikakken tsaro. Matasa na ci gaba da ragargaza kayayyakin da suka kasance mallakar mai wannan gidan rawa ne. A yayin da matasa ke ci gaba da ragargaza kayayyakin mai gidan rawar, ta wani ɓangare kuma uwayen yara da suka mutu da kuma waɗanda suka ɓace sun kasance cikin jeri a wajen babban asibiti domin bayar da samfurin da za a ɗauka wajen gwajin ƙwayoyin halittu na DNA. Wakilin BBC a birnin na Kocani ya sanar da cewa yawancin mutane a cikin ƙaramin birnin na arewacin Macedonia da aka san 'ya'yansu sun ɓace a cikin wannan lamari an tattara su an tsare su inda ake ci gaba da yi musu tambayoyi.
Rahoton Abdu Halilu kenan. To idan muka je Najeriya, hukumomi a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar sun tabbatar da jerin hare-haren da rundunar sojin ƙasar ta kai kan maboyar 'yan fashin daji a jihar, tare da halaka gwammai daga cikin su. Daga cikin waɗanda aka kashe cikin hare-haren da aka kai a kwanaki 2 da suka wuce, har da wani babban kwamandan su da aka fi sani da Dogo. Rahotannin kafafen watsa labarai dai sun ce waɗanda aka kashe sun kai 31, amma a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza, kwamishinan tsaro na jihar Dr. Nasiru Mu'azu ya ce waɗanda suka tabbatar an kashe 23 ne.
To alhamdulillahi, kamar dai da aka sani, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin shi Malam Dikko Radda ta jajirce wajen faɗa da waɗannan ɓarayin daji 'yan ta'adda. Kullum cikin operation ake na kawo ƙarshen wannan ta'addanci a jihar Katsina. An yi a Kurɗe a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, an yi a dajin Dargaza a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, kuma an yi a Maigora a ƙaramar hukumar Faskari, kuma an yi a unguwar Goga da ke ita ma karamar hukumar Faskari ɗin. To duk waɗannan dai kuma wannan magana Unguwar Goga da Mai Gora. Mai Gora an kwaci babura mashin kenan guda 17. An kashe ɓarawo ɗan ta'adda guda shida. Haka kuma a unguwar Goga shi ma an kashe bandit su barayin guda 17, wanda ya tashi kenan barawo 23 aka kashe, aka anshi babura a nasu guda 17. Wannan shi ne a taƙaice.
Kamar tsawon wani lokaci ne aka yi waɗannan aikace-aikacen har aka samu wannan nasara ɗin?
Wannan na Ungogoga da Mai Gora yau kwana 2 kenan aka yi wannan operation ɗin, shekaran jiya aka yi shi.
Wannan shi kwamandan da aka ce an kashe na 'yan fashin daji da ake kira Dogo, kamar wace irin rawa yake takawa ga wannan harka ta fashin daji a Katsina?
A harkar tsaro ta Katsina, da ƙarami da babba ba wanda muke wasa da shi. Saboda haka yana da daban shi da yake ja 'yan ta'adda irin shi suna zuwa suna kai farmaki a waɗannan ƙauyukan da ke ƙananan hukumomin Faskari, Bakori da Kankara da kuma wani ɓangare na Malumfashi da Kafur. Babban ɗan ta'adda ne, kuma mun yi sa'a cewar sojoji sun same shi sun kawo ƙarshen shi.
A wannan yankin na Faskar inda aka yi waɗannan aikace-aikacen, kuma nan ne aka sace wannan mahaddacin Alƙur'ani ɗin Da mahaifinsa, gashi kuma har yanzu an ji shiru, ina aka kwana ga batun kuɓutar da su?
To ai kamar yadda na ce maka, wannan yana daga cikin wannan abin da ya faru ga Mai Gora da Ungogoga da sauran guraren da abin ya faru. Ai kaga ya nuna ma cewa gwamnati tana bakin ƙoƙarin ta fito da su da sauran ma al'ummar da bayan Allah da barayin nan suka ɗauka.
Wani bayani kuke samu game da shi?
Ba a kashe shi ba, suna nan raye. Su barayin sun buga ma iyalansu, sun fara magana yadda za a kamar yadda suka saba a ba da wannan kuɗin da ake ba da na ramson. Suna nan raye ga bisa ga rahoton da muke da su, ba wanda aka kashe daga cikinsu.
Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro na jihar Katsina. To har yanzu kan batun tsaro, amma a wannan karan a jihar Adamawa duk dai a Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar ta Adamawa ta kama wasu mutane da ake zargi da kisan wani yaro ɗan shekara 10 a ƙaramar hukumar Jada. 'Yan sanda sun ce mutanen da ake zargi sun kai jami'an su har inda suka binne gangar jikin yaron, kuma sun gano babu kai a jikinta. Ko a jihar Jigawa ma 'yan sanda a baya-bayan nan sun tsinci gawar wani yaro ɗan shekara 14 babu kai, sannan an yanke masa al'aura. SP Suleiman Yahaya shine kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Adamawa, ga kuma ƙarin bayanin da ya mani.
Biyo bayan wani ɗan yaro ne wanda aka yi mana report cewa ya ɓata kuma ba a san inda ya tafi ba. Ana nan ana gudanar da bincike tare da bibiyan labarai na sirri. Jami'an 'yan sanda muka samu labari na sirri game da tuhuman wasu wayanda ake tuhuma da ko aikata kisan gilla kan shi yaron da ake nema. Nan take kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da aka nemi wayanda ake tuhuma. Yayin gudanar da bincike sai suka amince da aikata wannan laifi.
Me kuka gano bayan nan?
To bayan sannan kuma sai suka kai mu a inda suka kashe yaron, inda kuma suka binne jikin. To bayan an tona jikin an gani ba ga kai ba, suka ƙara tabbatar mana da cewa lallai su suka ɗauki kai ɗin suka tafi da shi, kuma sun je gidansu ne suka je suka binne a gidansu. To can ma aka je aka gano ita kai ɗin, kuma dama an riga an raba kai ɗin da gangan jiki, suka je suka binne kai ɗin a gidansu, sannan kuma inda suka kashe shi a wani wuri kuma suka binne gangan jikin.
Zuwa yanzu mutum nawa kuka kama kan wannan zargi na kisan shi wannan yaro?
To a yanzu dai mutum biyu ne, sannan kuma ana bibiya daga nan dai idan har akwai wayanda aka samu da hannu a ciki kuma za mu iya gaya ma al'umma.
Wani mataki ake a yanzu?
To yi haka kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a faɗaɗa bincike, inda ya ba da umarni a dawo da binciken babban sashen gudanar da binciken manyan laifuffuka wato CID. Sannan yanzu haka da nake gaya miki kuma ana nan ana gudanar da bincike. Illa iyaka dai mun lashe takobin kamo duk wanda yake da hannu a kisan gillan da aka yi ma shi wannan almajirin.
SP Suleiman Yahaya, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawa kenan. To yanzu agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura minti 18 a Najeriya da Nijar. Kuna sauraron wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. To tun farkon shirin kun ji cewa wani sabon hasashen tattalin arzikin duniya ya nuna cewa yaƙin kasuwanci da Donald Trump ya ƙaddamar zai haifar da hauhawar farashin kayayyaki a faɗin duniya. Tsohon ministan kuɗi Mr. na Ghana Mr. Ken Ofori Atta ya maka ofishin mai gabatar da ƙara na musamman da shugaban ofishin a kotu, inda ya zarge su da bayyana shi a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo, wanda ya ce hakan ya ɓata masa suna. A ƙarar da tsohon ministan ya miƙa gaban wata babbar kotun Accra, ya buƙaci a biya shi diyya, inda kuma ya bayyana cewa ayyukan mai gabatar da ƙarar na musamman sun keta haƙƙinsa na ɗan adam. Ga wakilinmu Muhammad Fahad Adam da ci gaban rahoton.
Tawagar lauyoyin tsohon ministan kuɗin na ƙasar Ghana Mr. Ofori-Atta ta yi nuni da cewa sanarwar da aka yi a bainar jama'a ta zubar masa da mutunci, sannan kuma ta haifar masa da babbar damuwa, musamman yadda bayanan nasa ke ci gaba da kasancewa a kan yanar gizon ofishin mai shigar da ƙara na musamman a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo. Ƙararrakin da lauyoyin ministan suka shigar a wata babbar kotu a birnin Accra sashen kare haƙƙoƙin Adam sun haɗa da na farko kan cewa ofishin mai shigar da ƙara na musamman ba shi da hurumin dokar yin taron manema labarai domin bayyana wani mutum a matsayin wanda ake Nema ruwa a jallo. Sannan kuma suka bayar da hujjar cewa irin wannan sanarwar tana ƙarƙashin ikon 'yan sanda ne kawai, kuma dole ne a yi ta da amincewar kotu. Sannan kuma bai dace a bayyana cewa ana neman sa ba ba tare da wata ƙa'ida ko doka ba, inda kuma suka zargi ofishin mai shigar da ƙara da wuce gona da iri bisa doka. A yayin wani taron manema labarai ne a ranar 12 ga watan Fabrairun wannan shekara, mai shigar da ƙara na musamman Mr. Kissi Agyebeng ya sanar da cewa ofishinsa na gudanar da bincike kan wasu zargin laifuka biyar da suka shafi cin hanci da rashawa da ake zargin tsohon ministan Mr. Ofori-Atta da aikatawa. Daga bisani kuma Mr. Kissi Agyebeng ya ayyana Mr. Ofori-Atta a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo, yana mai bayyana shi a matsayin mai gudun hijira daga shari'a, wanda kuma ba shi da niyyar komowa domin amsa gayyatar da ofishin ya yi masa kan wasu laifuka biyar da ake zarginsa da aikatawa na cin hanci da rashawa. Sai dai daga bisani an cire sunan tsohon ministan a matsayin wanda ake neman ruwa a jallo daga yanar gizon hukumar, kamar yadda aka rawaito. Jin kaɗan bayan shigar da wannan karar da tsohon ministan ya yi a gaban wata kotu a birnin Accra, inda yake nema a biya shi diyyar ɓata suna, shi ma a nasa ɓangaren ofishin mai shigar da karar na musamman ya mayar da martani, inda ya gargaɗi tsohon ministan da cewa zai sake bayyana shi a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo idan har ranar 2 ga watan Yuni ta kai tsohon ministan bai kawo kansa gaban hukumar ba. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To lokacin azumin watan Ramadan lokaci ne da ake zage damtse wajen yin ibada, to sai dai ga wasu matan aikin gida kan yi musu yawa su gaza cin ribar watan. Matan musamman waɗanda ke zuwa aiki ko suke wata sana'a, haɗa aikin da ibada da kuma ayyukan gida kan zo musu da wahala, wanda hakan ke sa ake tunanin ko yaya suke daidaita waɗannan ayyuka. Aisha Aliyu Jafar ta ji ta bakin wasu matan, ga kuma rahotonta na musamman da ta haɗa mana.
Watan Ramadan wata ne mai mahimmanci ga al'ummar Musulmai a faɗin duniya domin wata ne da ake ninka ibadu. Mutane da dama kan ɗauki matakai na sauƙaƙawa kansu ta hanyar daidaita ayyukan gida da zuwa aiki ko kuma sana'a domin kar ya wahalar da su. Sau da dama mata a irin wannan lokaci su ne suka fi fuskantar ayyuka masu yawa. Wasu kan yi ibadu da dama a gida ko a waje kamar zuwa tafsir, wasu kuwa ayyukan gida kan kwashe kaso mafi tsoka na lokutansu. Aisha Sidi malamar makaranta ce a Abuja, ta ce abu mafi mahimmanci a wurinta tun da farko shine shiryawa azumin gabanin zuwan shi.
Kin ga azumi so ɗaya a shekara ne. Saboda haka kuma shi azumi yawancin duk mace takan yi mishi shiri kafin lokacin. Ya rage ma wani lokaci tun wata ɗaya ko tun sati 2 ko tun ma ni dai nakan fara shiri na. Shiri irin su garin kunu ka yi, ƙullun kama ka yi, in kunun gyaɗa ne ka shirya, saboda azumi dai mun san an saba ana ɗan canje-canjen ɗan abinci. Wake ka ɗan surfa, duk waɗannan abubuwan. To duk mace dai ya kamata a ce su tsamiya, duk abin da kake buƙata, saboda babu abu mai ɗaga hankali da azumi kaman a ce shiga kasuwa.
Kaman aikin gida da ibada, kamar awa nawa kike ware ma ibada, awa nawa kike ware ma aiki?
To ni malamin makaranta ne gaskiya, kuma gaskiya tun da azumi ne da na ce miki so ɗaya a shekara, kowane ɗan adam musulmi zai so ya ga cewa shi ma ya jajirce. Ba zai yiwu a ce saboda aiki kuma in ka bari lokacin ya riga ya wuce maka, yaushe kuma zaka samu wannan daman? Saboda haka gaskiya nukan dare ko mun abin da zaka yi ka gama shi da wuri don ka samu kai bacci, ka samu ka farka. Gaskiya ni da komin aiki amma tahajjud ɗin nan za ka samu ka yi shi. Saboda hakan sai in yi abincin sahur ɗina da daddare. Yanzu zamani ya zo da sauƙi, ba irin na iyayenmu sai an girka ba. To kin gan ka tashi ƙarfe 3:30 nan za ka samu kai ibada zuwa ƙarfe 4, 4:30, sannan kuma duk a samu a rarraba a ci har ka samu ka ɗan yi azkar ɗinka da za ka yi kafin gari ya waye. Kuma a shirye-shirye, tunda kin ga safiya ba ni da ƙananan yara gaskiya, to gari ya waye kuma sai a fara shirin zuwa aiki. To kuma in kafin ka tafi aiki, tunda ina da ɗan mai taimako, to ita mai taimakon zaka ɗan bar mata ɗan wanke min wannan, ɗan yanka min wannan kafin kai ka tafi wurin aikin. To amma gaskiya kafin in dawo ɗin nan an ɗan yanyanka, an ɗan rarrage abin da za a rage. Gaskiya za ka samu kai sallar la'asar wani lokaci, amma in ɗan rintsa kaɗan, to ina la'asar kuma sai mu shiga kici baki ɗaya da yara da kowa, kama wannan kama wannan duka. Amma gaskiya ibada dai ana ƙoƙarin shi, kuma ko a kicin ɗin muna abin buɗe baki mukan kunna audio na jin tafsir, kana yi kana ji, in amma na jin karatu ne ana yi ana ji duka wannan dai kana ƙoƙarin kana yi ma kana azkar ɗin a cikin zuciyanka Dan dai a samu amfanin watan gaskiya.
Ita ma Amina Sadau, uwa kuma 'yar kasuwa a jihar Kaduna, ta ce tsara ayyukan shine abu mafi girma ga samun sauƙi, ta kuma bayyana yadda take tsara nata ayyukan.
Shi dai yanayin aiki ga mace, musamman ko ba na watan Ramadan ba, yana da kyau ta zauna ta tsatsara komai a bisa lokacin shi yanda za ta tafiyar da shi. Nukan fara yin tsari ne tukuna kamun lokacin abu yayi.
Kamar misalin ƙarfe nawa ne kike tashi?
Kin ga misali kamar bayan sallan asuba, in na zauna na yi azkar ɗina zuwa ƙarfe 7 nukan kwanta ne. Zuwa 9, 9:30 nukan tashi. To da yake cikin wata ne, watan Ramadan, mukan je tafsir ƙarfe 10, muna dawowa 12. Idan mun yi azahar kamar ƙarfe 1 an yi sallah, za mu yi karatun Kur'ani da karantuttuka dai na ibadu zuwa ƙarfe 2. To idan biyun nan ta yi, mukan tashi mu ɗan rarrage wasu abubuwa zuwa ƙarfe 3. In Allah ya yarda zuwa ƙarfe 3 ban so ya wuce, sai in ƙara dawowa in zauna saboda in samu ko minti 30 zuwa 40 kamun la'asar. Shi ma in ƙara ɗaukan karatun Kur'ani. To daga nan ne kuma an yi la'asar sai kuma a ƙara shiga kicin.
Amina Sadau ta ce hidimar ayyukan buɗe baki su ne suka fi bata wahala, sai dai manyan 'ya'yanta mata kan taimaka mata wajen sauƙaƙa waɗannan ayyukan.
Aikin na shan ruwa ya fi bani wahala tunda kin ga shi ayyuka ne masu dama, ba kaman abincin sahur ba. Abincin sahur za ki ga bai wuce ɗaya, bai wuce biyu. To amma mafi yawanci abincin shan ruwa za ki ga ga 'yan yanke-yanke ne, ga 'yan soye-soye, mun ɗan fi jin kaiwa da komowan shi.
To kamar awa nawa kike yi a kicin?
Eh, musamman da ni da masu taya ni, sanda za mu shiga mukan shiga ne gaba ɗaya bayan la'asar ɗin nan. Akwai yara, ina da yara 'yan mata. Mukan rarraba ayyukan ne saboda ya tafi mana bai ɗaya. Wani na yanka fruit, wasu na ma haka dai muke rarraba ayyukan.
Shin kina zuwa aiki ne ko kuma wani kasuwanci? Kuma ya kike haɗa shi da aikin gida?
A'a, bana zuwa aikin gwamnati, aiki na a cikin gidana ne. Ina kiwon kaji ne. To kin ga musamman wannan kiwon kaji bana so ya haɗu min da sauran ibadoji na. Idan na tashi bayan na yi wannan bacci zuwa ƙarfe 9, nakan yi ƙoƙarin in sallami kajin kamun in tafi tafsir.
Kikan samu lokacin hutawa haka?
Eh, lokacin hutawa yakan zo ne bayan isha. To shi ma bayan ishan kar ki mance za a tafi sallan tarawi. To in an je tarawi an dawo, kamun nan a tashi yin ibadojin dare nakan samu in kwanciya kamar na ƙarfe 10 zuwa 12 ko zuwa 1 na dare ma. Lokacin hutun kenan.
A gefe guda kuwa Amina Bala Waiman da ke Zaria a jihar ta Kaduna ta ce tana warewa ibadu da ayyukan gida da sana'ar ta lokacin su domin kar su karo da juna, kuma hakan kan kawo mata sauƙi.
Tun bayan mun tashi asuba muka yi sahur, muka yi sallah asuba, bayan sallah asuba na karatun Qur'ani. Bayan na yi addu'o'i na na saba na kan yi kafin gari ya gama wayewa zuwa ma har 7, to sai na koma na ɗan kwanta zuwa ƙarfe 8 haka da rabi. Muna zuwa tafsir ƙarfe 9 zuwa 11.
Wannan shine ci gaba da karatun littafinmu na Umdatul Mar'a, madogaran mace musulma.
Bayan mun je tafsir mun dawo, to kamar yadda aka saba mutum ya yi wanka ya ɗan yi ɗan shirye-shiryen shi dai da abubuwan da ba a rasa ba. Akwai ɗan saƙonni na sana'o'i da nake da su kuma duk na aika da su, wanda zan aika tasha na aika da shi. Da zarar la'asar ta yi kuma lokacin ne ya kamata ka shiga kicin ka ɗan fara hidimomin aikin abincin buɗe baki zuwa sallar magriba. In aka yi sallar magriba, bayan buɗe baki aka yi isha'i aka yi asham, to kuma a lokacin ne duk jiki zai mutu kana neman hutawa ka kwanta. Duk inda ƙarfe 10 ta yi, 10:30 na kwanta bacci.
Kamar awa nawa kike yi a lokacin da kike yin girki?
Awoyin da nakan ɗauka lokacin girki bai wuce awa 2 zuwa 3 ba na girkin azumi. Duk da dai muna haɗawa da abincin sadaka, kowane lokaci dai akwai yanda dai zaka tsara shi. Amma in aka shiga kicin bayan sallar la'asar kafin magriban nan, in Allah ya yarda to an kammala komai da komai.
Kamar akwai yara da basa azumi?
Da yara a cikin gida, da waɗanda suka isa azumin ma da waɗanda ba su isa azumin ba duka. Waɗanda ma ba su isa azumin ba muna ƙarfafa musu su ma suna yi, da waɗanda za su yi irin rabi da rabi da wanda za su yi ma gabaki ɗaya duka. To yanzu ma a hakan ko jiya akwai mai shekara 8 ɗin da ya ma haka nan ya yi azumin shi complete.
To kamar kina yin aiki ne ko kuma wata sana'a haka? In kina yi, kamar yaya kike daidaita tsakanin su da aikin gida da kuma ibada?
Ba na aiki, ina sana'o'i kala-kala na yau da kullum. Kuma sana'a ba ta hana aikin gida, aikin gida kuma baya hana sana'a. Kowanne akwai yanda za ka tsara shi da yanda ya kamata ka yi shi.
Kikan samu lokacin hutawa haka?
Duk da azumi da ibadan da ake yi baya hana hutawa. Kamar bayan sallah azahar zaka iya ɗan hutawa. In wanda ma yake bacci ne zai iya bacci azahar kafin la'asar.
A gidaje da dama akan samu ƙananan yara da ba su kai yin azumi ba, kamar a gidan Amina Bala. Wasu iyayen kan ƙarfafa wa yara gwiwar fara yi tun suna da ƙananan shekaru, wasu kuwa kan yi akasin hakan. Amina Sadau ta bayyana cewa akwai hikima da alfanu sosai wajen koya wa yaran azumi.
Yana da alfanu ƙwarai da gaske saboda mun gani wurin iyayenmu. Kin san a lokacin iyayenmu yaro tun kamun azumin ya hau kanshi yakan ji sha'awa ya ga 'yan uwan shi na yi, sai su ce su ma za su tashi da asuba dan Allah a tashe su. Kai wani dan ma ko baki tashe shi ba zai tashi in ya ji ana buruntu. To in ya tashi sai akan ce ki bar shi zai ci abincin shi, zai ce ya ɗau azumi. To duk inda rana ta fara fitowa akan ce ko shi bai ce zai sha ruwan ba, ke in kin ga zai galabaita tunda lokacin azumin bata hau kan shi ba, sai ki ce to kayi rabi yanzu ka ci abinci, gobe in kayi rabi sai ka hada sai ya zama ɗaya. To da yaddan Ubangiji wannan dabaran da haka da haka har yaro azumin za ta hau kanshi da kanshi. Wata ran in kin ce yayi rabin zai ce miki a'a shi ba zai yi rabin ba, ya ga yan uwan shi da wane da wane sun kai shi ma zai kai. To kin ga Allah ya kawo mu daga nan zai fara kaiwa kenan. Yana da alfanu ƙwarai da gaske a rinka koya ma yara azumin. In kuma su suka ce za su yi ko da bai hau kansu ba a bar su su yi, lokaci in ya kai tun suna yin rabin ana haɗawa wata rana za su yi shi cikakke.
Ciyarwa wani abu ne da ke da ɗimbin lada musamman a cikin irin wannan wata na Ramadan. Ɗaiɗaikun mutane da ma ƙungiyoyi kan taimaka wajen ciyar da al'umma marasa ƙarfi daga aljihunsu ko kuma daga gudunmawar jama'a. Aisha Sidi ta ce su ma sukan yi hakan domin neman samun lada.
Gaskiya abincin sadaka abin da muka yi na gida shine dama za a yi abin duk abin da aka girka na gida. Akwai yawancin wanda dama akan sa masu jiddadin duk shekara suna da kwanukansu, sannan abin da aka girka na gida, sannan akwai kuma wanda akan yi musamman wannan a ce da yawa ne shi kuma da akan fita da shi da faduka ne da naman shi da kuma zobo da mai sanyi da ruwa da lemu da dabino, duk wannan duka su kuma wa'annan duk abin da aka yi na gida, duk abin da Allah ya hore ya kawo aka dan soya kwaɗa su kuma wa'annan akwai wanda za a saka musu saboda albarkacin wannan watan kowa ma ya samu ladan gaskiya.
To kowane shekara ne ake yin wannan abincin sadakan ko kuwa wannan ne shekara ta farko da za a fara?
Gaskiya duk kowane shekara, duk da yake hadda sauyin abin nan bara dai saboda abubuwa sun yi tsauri, amma duk da haka yawancin da mukan yi na mutum 100, to bara aka yi na mutum 50, bana ma dai muna fatan insha Allahu saboda yanda yake din ai ƙoƙari a ga wanda za a iya ciyarwa in Allah ya ba mu iko gaskiya.
Tunda wannan kamar ƙarin ɗawainiya ne, shin daga aljihun mai gida ne ko kuwa akan samu gudunmawa ne haka daga waje?
Gaskiya mu kaɗai muke ba wani daga aljihun mai gida, sai yaranmu da suke ma'aikata su ma kowa yakan ce yana son ladan mai kaza mai kaza, sai mu ma ɗin da, amma gaskiya babu hannun kowa a ciki, dan dai bakin gwargwado mu ne dai gaskiya nan mai gida yakan so a yi.
To me yasa kuke damuwa da shi wannan ciyarwar?
Saboda ladan shi, saboda kowa yana kwaɗayin samun wannan ladan. Yawanci kuma zaka ga cewa sun zo saboda gidanmu akwai masallaci. Zaki ga masu gyaran takalmi ne, masu yanke kumba, sai kaga sun zo sun banda tafsir din kuma mutum ma ya zauna, wani zaki ga yayi zugum yana tunanin me zai je ya ci, ta ina zai faru. Akwai masu taxi zaki ga su duk sun aje sun tsaya an yi tafsir ɗin nan. To wannan ne yasa mai gidan ya gani to me yasa ba za mu riƙa dan yi mutane, to shine gashi har ya zama kuma Allah kuma bai gasa a gaza din gaskiya, ana ƙoƙarin abin nan din wannan dai ladan ne yasa dai na ciyarwan na koda mutum ɗaya ne to muke ƙoƙarin mu yi din gaskiya.
Azumin watan Ramadana dai wani ginshiƙi ne na addinin Musulunci da ke da falala mai tarin yawa wanda ake buƙatar al'umma su mayar da hankali kai, sai dai wasu mutanen musamman mata kan fuskanci ƙalubale ko kuma su yi sakaci wajen ribatar watan. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To idan mai sauraro ya leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com akwai labarai da muka wallafa, daga ciki akwai babban labarinmu da ke cewa farashin kaya a Najeriya ya sauka a cikin watan Fabrairu. Akwai yadda aka ceto rayuwata ta hanyar mayar da ni Ghana da karatu daga London. Sannan akwai laifukan da 'yan majalisar dokokin Rivers ke zargin gwamna Fubara da aikatawa. Akwai bidiyon yadda ake yin dankali balls, wato girke-girken Ramadan kenan. Sai kuma akwai labarin hare-haren Amurka sun kashe mutum 53 a Yemen, in ji 'yan Houthi.
Akwai kuma Rasha na son a haramta wa Ukraine shiga NATO. A ɓangaren wasanni, 'yan wasan Super Eagles sun fara cika sansani don karawa da Rwanda. Akwai labarin yadda Muhammad Salah ya ɓace ɓat a wasa da Newcastle. Sannan Man United na zawarcin Raphinha, Osimhen zai koma Ingila. To kanin labaran da kuka ji, wani sabon hasashen tattalin arzikin duniya ya nuna cewa yaƙin kasuwanci da Donald Trump ya ƙaddamar zai haifar da hauhawar farashin kayayyaki a faɗin duniya. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Abdu Halilu da kuma Fatahu Muhammad, Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.